Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Rayuwar Muniba, littafi na 28. Written and read by Hasnat, Mom Iman and Ayman. Idan wannan ne karon ku na farko na zuwa wannan tasha tawa mai albarka mai suna Hasnat Audio Novels, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar na ɗora. Kada ku gajiya, ku yi min like, sannan dan Allah ku yi sharing. Na gode sosai. Ci gaban labari. Sakin wayan yayi ya faɗi ƙasa sumamme. Da sauri Hajiya Fatima ta yi kansa. Ganin ya suma ne yasa da sauri ta je ta ɗauko ruwa ta ɗan yayyafa masa. Yana dawowa hayyacinsa ya kalle ta ya ce, "Fatima, shikenan sun tafi sun bar ni. Na rasa gata na." Ka yi haƙuri Alhaji, ka kwantar da hankalinka, duk mai rai mamaci ne, ka yi haƙuri ka ji? Shikenan Fatima, tashi mu shirya mu tafi. Tun bayan rasuwar iyayen Alhaji Ahmad Muhammad, damuwa ta ƙara masa yawa. Farin cikinsa ɗaya da Allah ya haɗa shi da mace ta gari, Fatima. Kullum tana ƙara kwantar masa da hankali akan ya ƙara haƙuri, dama kowane rai sai ya ɗanɗani mutuwa. Wata rana Alhaji Ahmad ya je zai sha mai a gidan mai. Sai ga wasu mutane guda biyu sun zo suna ɗan knocking glass ɗin motarsa. Ɗan sauke glass ɗin yayi ya kalle su, "Ya aka yi ne?" ya tambaye su. "Dan Allah ranka ya daɗe, ka taimaka mini da wani abu, wallahi matata ce a kwance a gadon asibiti. Ba ta da lafiya, an rubuta mata magunguna da za a siya mata, ni kuma ba ni da ko ficika." Kallon su ya sosai ya ga babu wani kayan arziki a jikinsu. Kuɗi ya ɗauko a cikin mota ya ba su, sannan ya ɗauko card ɗin shi ya ba su. Ya ce su je gida su same shi. Suna ta zuba masa godiya tare da murna, a haka ya tafi ya bar su. Wata rana yana zaune a gida ranar Saturday, Malam Idi da yake haɗa aiki biyu, yayi gadi sannan yayi driving, yayi sallama. Alhaji Ahmad ya bashi izinin shiga, durƙusawa yayi ya ce, "Ranka ya daɗe, kayi baƙo." "Baƙo? Babba ne ko ƙarami?" "A'a ranka ya daɗe, su biyu ne ma, sun ce a ce maka wai wanda ka bawa kuɗin magani ne a gidan mai." "Okay, ka ce su shigo." "To ranka ya daɗe." Suna shigowa su ma suka durƙusa suka gaishe shi. Bayan ya amsa ya tambaye su sunayensu, ɗaya ya ce sunan shi Bello, ɗaya kuma ya ce sunan shi Dala. Ya ce musu, "A nan garin kuke ne?" "Eh ranka ya daɗe, amma asalin mu 'yan Nijar ne. Neman kuɗi ne ya kawo mu nan garin." "To shikenan, amma kun yi karatu ne?" "A'a, ba mu yi ba." Ɗan shiru yayi sannan ya ce, "Ayya, na yi tunanin kun yi karatu, dama da sai na ɗan samar muku wani abu a cikin kamfanina. But za ku iya gadi?" "Sosai ma ranka ya daɗe," Dala ya faɗa. "To shikenan, kai Bello za ka min gadi a nan gidan, kai kuma Dala akwai wani store da aka buɗe jiya. To zan haɗa ka da masu gadin can ku haɗu ku yi aiki tare. Za a dinga ba ku salary kai ɗaya, za a dinga ba ku 120,000 duk ƙarshen wata." Gaba ɗayansu zubewa suka yi suna zuba godiya. "Kar ka damu, kar ku damu. A ina iyalanku suke?" Dala ne ya ce, "Eh to ranka ya daɗe, ni matata da ɗana suna can gida Nijar. Shi kuma Bello tare da matarsa ya taho, da ke ita kaɗai ce." "To ba matsala, kai Bello zan baka ɓangare ɗaya a ɓangaren ma'aikatan gidan nan, sai ka ɗauko matar taka ku zauna. Kai kuma Dala, akwai wani ƙaramin gida a can kusa da inda za ka yi aiki. Ran da ka shirya sai ka je ka ɗauko iyalan naka ku zauna tare a can. Ai ba a son nisa da iyali, baka san halin da suke ciki ba, ganganci ne babba da magidanta suke yi. In ka san za ka yi tafiya ka daɗe, ya kamata ka san yadda za ka yi ka tafi da matarka." Ƙalubale ga mazan aure. Kamar yadda Alhaji Ahmad ya tsara haka sai ta faru. Ya ɗauki nauyin Bello da Dala da kuma Malam Idi mai driver. Tunda Bello ya fara gadi a gidan ya ɗauki karan tsana ya ɗora wa Malam Idi saboda ganin irin kyautatawar da yake wa mai gidansu. Amma matarsa babu ruwanta, tana da kirki sosai ga ibada. Zuwa wannan lokacin kullum Faruk a cikin gidan yake rayuwa wajen Hajiya Fatima. Dan har lokacin bata samu ciki ba. Hajiya Fatima tana kula da Faruk kamar ɗan cikinta, har wanka ita ce take masa. Kayan wasa kwa kamar su yi magana, duk abin da ta gani mai kyau na yara sai ta siyo masa. Wata rana matar Bello ta kama rashin lafiya, suna zuwa asibiti da aka gwada ta, aka ce tana da ciki. Ta sha wahalar laulayi sosai, amma haka take daurewa. Ta shiga cikin gida ta taya Hajiyansu hira, sannan ta kama wa Larai aiki. A haka a haka har cikin ta yi wata 9, wata ranar Asabar naƙuda ta kama ta. Ta haifo santaleliyar ‘yarta mace, ranar suna aka sa mata Maryam. Hajiya Fatima da kanta ta sa ma yarinyar Mubina.
Yarinyar tana da kyau sosai, amma duk da haka Faruk ko part ɗinsu baya zuwa ma, ballantana ya ɗauki Mubina. Mubina na da shekara 2, ta yi wayo sosai. Wata rana Hajiya Fatima tana kicin tare da su Baba gaba ɗayansu suna taya ta aiki, Alhaji Ahmad zai dawo daga tafiya. Ɗan ƙamshin naman da ta sauke ya ɗan daki hancinta, ba shiri ta tafi toilet, da gudu ta fara kwara amai. Da sauri suka bi ta, sannan Hajiya sai da ta ɗan nutsu ta amsa musu sannan ta shiga ɗaki. Ta ɗan daɗe a zaune a bakin bed tana tunani, sannan ta tashi ta shiga toilet. Pregnancy stick ta ɗauko, ta yi fitsari ta saka a ciki, ta bar shi for 5 minutes. Tana cirowa ta ga red line ya nuna guda biyu positive. Wata irin hamdala ta yi tare da wankanta ta yi cikin farin ciki ta fito ta shirya. Ko da Alhaji Ahmad ya dawo bata faɗa masa ba, ya dai ganta cikin farin ciki har ya tambaye ta me yasa ta farin ciki haka, sai ta ce na dawowarsa ne. Inda Allah ya taimaki Hajiya Fatima ba ta yi laulayi ba, haka ta yi ta renon cikinta ba tare da kowa ya sani ba. Har sai da ya wata 8, saboda ya bi jikinta ne. Kawai dai duk wanda ya ganta yana ce mata ta yi wani irin kyau na ban mamaki. Wata rana suna zaune suna hira ita da Alhaji Ahmad, ta ji kamar an ɗan tsikare ta a cikinta. Ta ɗan matse, a hankali a hankali kuma sai ta ji ciwon yana ƙaruwa. Daga baya kuma ta ji yayi yawa. Ganin halin da take ciki ne yasa Alhaji Ahmad gigicewa, da sauri ya ɗauke ta suka tafi hospital. Suna zuwa ba daɗewa ta haifi santaleliyar bebinta, kyakkyawar gaske. Alhaji Ahmad kamar yayi mai kan murna. Key ɗin motar da ya zo da ita ya bawa doctor ɗin, ya sanar masa, ya ce in sun koma gida ya zo ya karɓa da takardunta. Hajiya Fatima ta ga gata daga wajen mijinta da ƴan uwanta. Larai ma da mijinta da matar Bello sun yi farin ciki sosai. Kullum suna cikin hidima da Hajiya Fatima. Faruk kuwa tun da ya ƙyalla ido ya ga an haifi baby, shikenan ya dawo part ɗin gaba ɗaya da zama. Zuwa wannan lokacin har Alhaji Ahmad ya sa shi a school. Faruk ya taso yana masifar ƙaunar Muniba kamar ƙanwar shi da suka fito ciki ɗaya. Kullum yana cikin kawo mata su sweets da kayan yara. Wata rana Bello yana zaune a inda yake gadi, sai abokin shi Dala ya zo. Sai da suka gama gaisawa ya ce masa, "Abokina, ka san wani abu?" "A'a, sai ka faɗa." "Wallahi wani tunani na yi." "Mhm, ina jin ka," in ji Bello. "Ka gane abokina, ni fa na fara gajiya da aiki a ƙarƙashin wani. Zuwa wannan lokacin ya kamata a ce mun gina kanmu. Tun muna yaran ma haka muka za mu ƙare a gadi?" Bello ya ce, "Haba dai Dala, kafin a samu masu gadi masu samun kuɗi irin yadda muke samu za a daɗe fa. Muna ɗaukan albashin da da yawa a masu aikin gwamnati ba sa ɗauka. Kaga kuwa mu gode wa Allah, kai ba za ka gane ba abokina. Yanzu ka duba ka gani, ko dan kai a gida kake, ni nake ganin irin kuɗaɗen da mutumin nan yake da su. Ya kamata a ce mu ma mun ɗan samu wani abu a ciki. Haba abokina, ka yi tunani mana." Bello ƙara kallon shi ya ce, "To na ji, yanzu ya kake so a yi?" Yawwa, ka gane, dama so nake kawai mu san yanda za mu yi da shi. Yanda za mu yi da shi kamar ya? Ina nufin mu kau da shi kawai. Kai kana da hankali kuwa? Amma gaskiya Dala baka da imani. Mu kashe shi fa kake nufi? Gaskiya ba da ni ba. Ran Dala ya ɓaci sosai. Sai ya fake ya ce, "Ba damuwa abokina, ni zan koma, amma dai ka yi tunani sosai akan hakan." Tun daga wannan ranar kullum sai Dala ya zo wajen Bello, kuma yana ƙara kwaɗaita masa dukiyar Alhaji Ahmad. A haka har shi ma ya fara jin zai iya komai don ya samu kuɗi. Bayan wata 5, zuwa wannan lokacin Bello ya gama yadda da Dala akan ƙudurinsa, har sun fara shirye-shiryen hanyar da za su bi su sace dukiyar Alhaji Ahmad su kashe shi. Bello na zaune akan bencin gadin shi, wayan shi ta fara ringing. "Hi abokina, ya ne? Kana ji ko? Yau za mu yi aikin nan. Yau oga zai shigo da harka, ka gane, ka bi duk shirin da muka yi, ka ji ko? Ok, ba matsala." Baƙar rana. Yau Alhaji Ahmad a gajiye ya dawo, ga ciwon kai da yake damun shi. Yana shigowa ya kalli Malam Idi. "Malam Idi, ka ɗauki wannan jakankunan ka shiga da su ta ƙofar baya. Ka kula sosai, ka ji?" "To ranka ya daɗe." Yana shiga ya tarar da Hajiya Fatima ta tankaɗe kwalliya, ta yi wa Muniba ma kwalliya. Faruk kuma yana zaune yana buga game. Shi ma ta shirya shi cikin ƙananan kaya, yayi kyau sosai. Da ɗan murmushi a fuskarta ta ƙarasa ta rungume shi. "Welcome back, my sweetie." Shi ma tight hug ya bata ya ce, "I hope kuna lafiya." "Lafiya ƙalau, sai dai missing ɗinka da muka yi." "Kar ka damu, kar ku damu, gani na dawo ai." Kallon Faruk yayi.
Ya Faruk, ba oyoyo? Sorry Daddy, game ɗin nan ne ya ɗauke min hankali. Sanda zuwa. Yawa ɗana, Allah ya maka albarka. Duk da Faruk ba wani babba ba ne ba, yana jin daɗin addu'a sosai. Kallon ta yayi da kyau ya ce, mu je ki taya ni mu shigo da wasu kaya ta ƙofar baya. To ogana. Suna zuwa ta ga wasu manya-manyan jakankuna, kallon shi ta ce, wannan menene, My Excellency? Kuɗi ne, kuɗin menene haka? Wallahi na wani kamfani ne da nake so na buɗe da sunan Muniba. Kuɗin komai da komai ne, filin da kuɗin kayan aiki da na kayan kamfani, har da kuɗin ma'aikata da za a fara biyan su. Yau na sha wahala sosai, nan da kika gani 2 billion naira ne, ba za su fita a banki ɗaya ba, sai da na je bankuna biyar, shi ma da ƙyar na samu suka fita. Insha Allahu gobe za su fita daga gidan nan, saboda ajiyar kuɗi a gida matsala ce. Haka ne, kama jakankunan suka yi suka kai ciki, sannan suka dawo dining, ta bashi abinci ya ci. Ta raka shi yayi wanka, sannan suka dawo falo. Kallon Faruk ta ce masa, Faruk, tashi mu je na raka ka bedroom ɗinka ka kwanta. To mommy. Tana dawowa ta ɗauki Muniba suka tafi bedroom ɗinsu. Sallar isha'i suka yi shafa'i da wuturi, sannan suka kwanta. 1 a.m. Alhaji Ahmad yana cikin bacci ya ji alamun motsi-motsi. Tashi yayi a hankali ya saka jallabiyan shi ya fito waje. Dubawa ya bai ga kowa ba, hakan ya sa ya koma. Ashe Malam Idi ma ya ji daga fat ɗinsa, hakan ya sa shi ma ya fito. Shi ma da ya duba bai ga kowa ba, kawai ji suka yi an saki harbi a gidan ta ko'ina. Kasancewar ƙaton gaske ne gidan ya sa ba kowa ne ya ji ba. Amma Alhaji Ahmad da dama a tsorace yake. Ya ji a gigice ya tashi ya fito falo, yana fitowa ya ci karo da 'yan fashi su biyar, dukansu jikinsu da baƙaƙen kaya. Sun rufe fuskokinsu da wani baƙin abu. A firgice ya juya da baya zai koma ciki. Jiya an daka masa tsawa, kai ina za ka je? Dan Allah ku yi haƙuri, me ya kawo ku gidana, me kuke so? Har ma tambaya kake? To kuɗin da ka shigo da su ɗazu muke so. Dama, da ma duk wata dukiya, sorry, da ma duk wata dukiya da take gidan nan. Ita muke buƙata. Dan Allah ku yi haƙuri, babu kuɗi a gidan nan. Hajiya Fatima cikin bacci ta ji hayaniya, tashi ta fito falon dan ganin me yake faruwa. Tana fitowa ta gansu ita ma. To masu sauraro na, zan dakata a nan. A littafi na gaba idan Allah ya yarda zan ɗora muku daga inda na tsaya. Ta har kullum Hasnat, Maman Iman da Aiman. Na gode sosai.